Akwai mutum ɗaya da Hadiza Gabon ta taɓa ɗaukowa, ta saka igiya a wuyan shi, ta jawo shi, ta ce sai ya zo showroom ɗinta?
Tsohuwar jaruma Sadiya Gyale ta yi aure. Rikicin hirar Hadiza Gabon da 'yan fim, Alfa ta tsoma baki. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine Alpha Charles Borno ta tsoma baki a cikin rikicin Hadiza Gabon da 'yan fim da ake ta fafatawa a tsakaninsu. Lalle Alpha Charles Borno ta fafata inda ta tsoma baki kan wannan rikici. Wannan abu dai na zuwa ne tun bayan da aka fara zagin Hadiza Gabon kan wannan hira da take yi domin ya fara haddasa fitina. Hadiza Gabon dai ta sha zagi a kwanan nan tun bayan da ta yi hira da wasu manya-manyan 'yan TikTok, wato Sadiya Haruna da G-Fresh, wanda duka junansu suka dinga tonawa kansu asiri a bainar hirar Hadiza Gabon ɗin. Lalle wannan abu baya rasa nasaba da tsangwama da kuma ƙiyayya wadda take fafutuka a tsakanin tsofaffin ma'auratan guda biyu, wato Sadiya Haruna da G-Fresh. To ma sauraro, kar ku manta, ba tare da ɓata lokaci ba, ga nan faifan bidiyon sai ku gane wa idonku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Wato in ana neman inda munafurci yawa ba, in aka zo arewan mun nan ko an gama komai. Eh, idan aka zo arewa an gama komai. Masu magana akan show Hadiza Gabon showroom, Hadiza Gabon showroom, ya kamata a kira human right la, ya kamata in Hisba su yi aiki a kanta. Ai bai kamata tambayoyin da take mutane ba, bai kamata a ce tana waɗansu irin tambayoyi ba, ai ba ta kan daidai, a'a, ai tana da takaddu ne, waye permitting ɗinta ta dinga yin irin wannan abun? Wait, so in tambaye ku wani abu mana, dan Allah, akwai mutum ɗaya da Hadiza Gabon ta taɓa ɗaukowa, ta saka igiya a wuyan shi, ta jawo shi, ta ce sai ya zo showroom ɗinta? Ah no, akwai shi. Akwai wanda Hadiza Gabon ta ce dole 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 sai ya ansa mata tambayoyin da take mishi? Naga kamar tambayoyin nan da ake yi, ba a ce dole in ka ansa ba, ba a ce sai ka ansa zaka shiga aljanna ba. Kana da right inda zaka ce ba za ka ansa wasu tambayoyin ba. So idan mutum ya fito ya zaɓi ya fito duniya ya buɗe duwawunsa a ga kashin da ke duwawunsa, me yasa kuke tunanin ita da take tambaya ita ne take nan at fault? Ta yi forcing mutum? Ta ce lalle lalle ka zo show ɗinta? Ta ce lalle lalle ka zo ka ansa mata tambayoyin da take so ta yi maka? Mu dinga yi wa kanmu adalci. Wallahi mu dinga yi wa kanmu adalci. A cikin mutanen da Gabon showroom ta interviewing, mutane manya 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 manyan mutane guda nawa ne ta interviewing? Me yasa tun wannan lokacin ba ku taso kun ce eh, a bincike ta, human rights su shiga, a Hisba su ja mata kunne, a neme ta, a bincike ta, a yi mata wannan? Duk lokacin nan ba ku yi magana ba sai yanzu. Mutum shi ya ga dama, shi ya ga zai iya, bai da sirri, duk inda ya je coco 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 yake haka nan kamar parrot, sai ya ɓata mutum, sai ya nemi abin da zai faɗa ya ga ya ɓata mutum. Shi ya kai kan shi, shi ya buɗe bakin shi ya yi magana. So I see no reason da za ku zo kuna cewa ai Gabon ne gaskiya ba ta yin daidai. Wannan tambayar da aka yi fa, kai ka ba da ansa. Da baka ba da ansa ba, za a samu abin da mutane za su yi magana a kanka ba. Kai ka kawo kanka, watakila ma ka sa mai a mota ka taho, ba a garin ku watakila take ba ma. Ka taho, ka zo ka zauna, ka ansa tambayoyi.
Domin samun sabbin labaranmu da ɗumi-ɗumi, kawai ku yi wa wannan namba magana ta WhatsApp 091
Ban taɓa gani inda Gabon showroom sun ce dole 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 sai ka ansa musu tambayoyi ba.
8090. Kuna yin magana za a tura muku wani link sai ku yi joining group ɗinmu mai albarka domin samun sabbin labarai.
Ban taɓa gani ba. If I can remember, akwai wani interview nata da na gani, was it Ado Gwanja? If I'm not mistaken, is Ado Gwanja. Kamar akwai tambayan da ta mishi wanda ya kiya ba da wannan ansan da ta mishi. Tambayan da ta mishi, ta yanka shi, ta sa shi dole. All these people da suna zuwa interview ɗin fa, they are all matured. Let's just be frank with each other. They are all matured. Bata taba ɗauko under age ta zo ta aje tana interviewing ba. So idan an tambaye ka abu, in kana ga that question is not responsible.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma shine a halin yanzu tsohuwar jaruma Sadiya Gyale ta yi aure. Tsohuwar jaruma Sadiya Gyale dai ta yi aure a halin yanzu, inda manya-manyan jarumai, musamman ma tsofaffi, suka yi ta taya ta murna kan wannan aure da ta yi. Wannan dai baya rasa nasaba da postin da aka dinga yi a shafukan sada zumunta. Tsofaffin ƙawayen Sadiya Gyale irin su Rukayya Dawayya, Mansura Isa da su Alba M Mustapha sun ba da gudunmuwa sosai gurin gaya wa al'umma cewa za ta yi aure.
To lallai sai dai jama'a da dama sun yi ta mamaki domin da kallon da ake yi mata ta yi aure a yanzu. To ashe ba ta yi aure ba sai yanzu Allah Ubangiji ya nufa. Lallai aure lokaci ne, domin ko Sadiya Gyale tun tale-tale ta kasance a Kannywood. Amma sai yanzu Allah ya nufa. To masu sauraro, ga nan faifan bidiyon shagalin bikin ita wannan baiwar Allah Sadiya Gyale, sai ku gani wa idonku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Ba ni ce amarya ba, yayar amarya ce. Ba ni ce amaryar ba, ƙawar amarya ce. Ba ni ce amaryar ba, rikijibjib baby ce.
A duk ana tare. Duk ana tare.
Ba wahala. Ni na bacci na ce abin da ya sa na waye ba su iya ku. Wannan ruwan sama ya hana mu. Allah sanya maka jini. Yana
Ta yin kyau. Kamar nan ta
Wannan ita ce Fati Bararoji, kawar amarya.
A'a, yayar amarya ne.
To, yayar amarya kawa ce. Kawar amarya.
Ga Aminiya ta Hadiza Kabara. Eh, uwar amarya rikice.
Kawar amarya ce.
Answer it. Yes, nobody force you to answer it. Amma don wani kudiri da muka sa wa ranmu muka ce eh, dole muna so mu yi shi, sai a zo a ansa. Ana tunanin eh, idan ka faɗi abu akan wani, ai ka ɓata shi. Ka zo ka ɓata shi, mutane za su yabe ka, shi kuma za a ci gaba da zagin shi. Shi Allah ba a zalimin bawansa bane. Wani abun ma watakila ba a san lokacin da aka faɗa ba, Allah ne ya matsa bakin, gaskiya ta fito. Kuna so ku ce ba ku enjoying program din ne? Dukkan muna enjoying program din, muna dariya, muna haɗuwa comment section mu ta dariya. There is no sorry, I'm making a video. Ba wanda aka taɓa forcing. Yes, ba wanda aka taɓa forcing. Mutum ya ga bai da sirri, ya ga zai iya ya zo ya tona wa kansa asiri, shine ya zo ya tona wa kansa asiri. Babu wani, yes, coming. Babu wani da ya forcing mutum ya zo ya buɗe duwawun shi a social media. Tonan asiri, ai yanzu aka fara tonan asiri. Yanzu aka fara. Kuma ai da aka tashi an je interview ne, idan an maka magana, an tambaye ka abu, idan ka ga ba za ka yi ansa ba, sai ka ce a'a, ba za ka ansa wannan tambayan ba. You have every right to say that, but you cannot come here and start saying that and start behaving anyhow, be vomiting rubbish, and at the end you come and start regretting it for nothing. Akan me? Mutum ya buɗe bakin shi ya faɗi sirrin shi, sai ku zo ku ce wai mai showroom din ne bata yi daidai ba, a bincike ta, a'a a sa Hisba, a'a a sa human right, a'a a kai ta station, a'a a yi menene ne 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 ai na for where? Su suka ga za su iya zuwa su je su exposing kansu, kuma suka je suka yi exposing kansu din, sai a bar su. Kowa ya ɗauki giciyan shi. Yan wana Christian sun san da me nake nufi da wannan. Haka kawai, haka kawai ku mutane ba a yi muku daidai. Duk abin da mutum ya yi sai kun samu abin da za ku faɗa. Dalili akan me? Ɗan halak ai sai ɗan halak. Wallahi ɗan halak sai ɗan halak.
Sannan kamar yadda na faɗa da Allah ba a zalimin bawansa bane. Akwai difference way da Allah zai yi da kai, da kanka zaka tona wa kanka da kanka asiri. Kun fi so a dinga zuwa ana nuna muku rayuwar ƙarya, shi kuka yadda da shi. Ba a sa mutum dole ba fa. Ba wanda aka ban taba jin labarin an sa igiya a wuyan mutum an jawo shi an ce dole sai ya zo interview ba. Ban taba jin an forcing mutum an ce lalle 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 mutum sai ya ansa tambayan da aka yi masa ba. Ba yarinya ba ce ni. Akwai tambayan da za mu, I will look you in the face and tell you that no ma, I will not answer this question. Sorry. Yes, I will do that. A avoiding wasu abubuwan. Ba komai ke bukatan magana ba. Ba komai ke buƙatar reaction ba. Saboda me? Akwai abin da wasu za su aje ko nan da shekara 100 ne, they will use it against you. But no, cho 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 cho. Kamar an fi uban kowa baki. Duk inda aka je sai an bata mutum suna, duk inda aka je sai an yi gulman mutum, duk inda aka je sai an samu guri an zauna an ɓata ma mutum suna. Rayuwa kenan, babu wani abu. Wallahi mu ji tsoron Allah. Su da suke yi su ya kamata a ga laifinsu. Gabon bata yi laifi ba wo, but ni a wurina bata yi laifi ba. In ku kun ɗauka ta yi laifi, wallahi a wurina bata yi laifi ba. Sannan waɗannan abubuwa duka bata ɗauko abin zina ta kawo a show ɗinta ba, bata ɗauko maganganun batsa ta kawo a show ɗinta ba. Kuna jin maganganun batsa a bakinta? Ita ta yi tambaya akan maganan batsa, su da suka dinga kawo maganan batsa? Mu yi wa kanmu adalci mana. Ta yi tambaya akan abin batsa ne? Ba a yi ba. So waɗanda suka fito suka dinga maganganu su ya kamata ku attacking, ba ita ba. Ba ita ba. In za mu dinga yi wa kanmu adalci, mu dinga yi wa kanmu adalci, mu dinga gaya wa junanmu gaskiya. That's the best thing. Ba wai za a zo ana dinga yin abubuwa sai ku zo kuna ɗaukar laifi kuna ba ma host ɗin ba. Shi guest bai da laifi, amma wanda take interviewing ita ne take da problem. Eh, ita ne take ba daidai ba. Su kuma da suke ansawa, suke fitowa suke faɗan maganganu, ba su taunawa, ba su tunani, ba su tunanin wa da wa da wa za su gani, ba su tunanin fassaran da duniya za ta yi musu. Laifinta ya kamata ku gani, ita da take tambayan, ko kuma laifinsu da suke bata ansa? Allah, za mu girma mu san mun girma wo. Bari in gaya muku. Mun girma mu san mun girma, mu daina wannan all this rough play da muna yi, mu just daina. Mutum ya decide ya zo ya buɗe duwawun shi a social media, ku kun zo kuna ganin laifin mutum daban, ba za ku ga laifin shi wanda ya zo ya buɗe duwawun shi a social media ba. Is that fair? Eh, yau idan na fita na je na yi abin da ba daidai ba a waje, ba ni na kai kaina ba? Laifi na za a gani ko kuma waɗanda ni na je na wurin su na same su? Ai laifi na za a gani. Dala mu dinga yi wa kanmu adalci, mu dinga gaskiya, mu dinga faɗan gaskiya. Haba.